Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 88, a'a, littafi fa na 78. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda daren ranar daga Hajiya Rahama har Zulaihat babu wanda ya runtsa, yadda suka ga rana haka suka ga dare. Gashi daren ya daɗe gari bai waye ba. Washe gari a daddafe Hajiya Rahama ta tashi ta shiga bayi, ta sakarwa kanta ruwa, ta ɗauro alwala, ta fito ta saka kaya, ta bubbuga sallah wacce ita kaɗai ake gabatarwa a zahar, la'asar, magariba babu maganar su, ballantana kuma uwa uba isha'i. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bata tsaya kaiwa Allah kukanta ba, ta miƙe ta soma neman numbers ɗin malumanta da bokayenta. Kowanne daga cikinsu cewa yake ta kwantar da hankalinta, ba za a yi auren ba, ba zai sake mata maganar auren ba, in ji bokanta na ƙarshe wanda take da tabbaci a kansa. Dan shi ya yi aikin jikin Suhaima da har ta samu galaba akan Ummita, har take iya zuwa mata cikin mafarki. Ta natsu sosai tana sauraron sa. Akwai abin da zan baki ki jefa a cikin tsohuwar rijiya wacce ba a shan ruwan cikinta. Ki zo zuwa anjima, muddin kika aikata wannan aiki an gama. Yadda aka manta da rijiyar ba a shan ruwa a cikinta, haka batun auren zai kasance. Duk wanda ya matsa akan auren zai iya rasa ran shi. Sai lokacin ta saki lafiyayyen ajiyan zuciya saboda yadda take da shi a kansa. Yardan da take da shi a kansa. Sun je gurin bokaye da yawa, sai dai kan ba su haɗu da mai zafin aiki kamar sa ba. Idan ya ce aiki zai yi to zai yi, to zai yi. Idan ya ce ba zai yiwu ba, haka kuma haƙura ne kawai maganin wannan aikin. Da sauri ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko kuɗi masu yawa, ba zan iya ƙirga adadin su ba, ta zubo a jakarta. Tana jin furucin sa tana cikin farin ciki mara misaltuwa. Ta fito ta shiga motar ta sai ƙauyen Isheri. Ko da ta isa ta iske mutane masu ɗimbin yawa, mata da maza. Haka ta dinga ratsa su har ma ta isa bakin ƙofar ɗakin boka, don ba za ta iya jira ba. Ta ɗaga labule tana da gatse tana ganin ya washe baki, ya tashi ya ɗauko aikin ya fito ya nufi wani ɗaki da ita. Ya ciro kan mage ya nuna mata, yana mata bayanin yadda za ta yi. Ki tabbatar da kafin nan da kwana 4 kin jefa a cikin rijiyar da idan ba a amfani da shi. Idan ba haka ba za ki tsinci kanki a matsananciyar yanayi, za ki tsinci kanki a yanayin da baki taɓa tsammani ba. Ta amsa tana yi masa godiya. Ta ɗibo kuɗi masu yawa wanda ban san adadin su ba ta miƙa masa, ta juya da sauri zuwa inda motar ta take. Ta shiga ta zauna tana mai da numfashi da tunanin inda za ta samu tsohuwar rijiya. Haka ta bar wurin. Aƙalla ta kusan awa ɗaya zaune a cikin mota tana tunanin ina za ta samu tsohuwar rijiya. Sannan ta ɗauki hanyar gidan Zulaihat don ganin halin da take ciki. Ganinta ya sake ɗaga mata hankali don ƙafarta da ya ta kumbura, ƙafan ɗayan da ya karye nan ya kumbura sosai. Ta zauna tana yi mata sannu, yaran ta suka gaishe ta suka fita. Suna fita Zulaihat ta zuba wa Hajiya Rahama idanuwa. A cikin kwana ɗaya kacal ta rame ta yi baƙi. Wani irin tausayinta ne ya kama ta. A hankali ta kira sunanta tare da faɗin, yayar mu, an jima Suhaima na zuwa, wannan karon ita ce za ta maye miki gurbi na, tunda dai ga yadda ta tsinci kaina, ga yadda ni na tsinci kaina. Na kira ta jiya da daddare. Tana gama jin abin da ya faru ta rushe min da kuka, wai baki faɗa mata ba. Hajiya Rahama ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Faɗa mata ɗin me zan yi? Yarinyar da ni ke taimaka mata, me Suhaima za ta iya yi mini? Bugu da ƙari ba na son saka ta a cikin rigima, kin san wannan mahaukacin mijin nata ba kai gare shi ba, sai ya ɓallo mana ruwa mu shiga uku. Ni yanzu ma daga Isheri nake, kin san da zafi zafi ake buga ƙarfe. Shi dai Umar ɗin nan na nuna masa babu matsala yayi aurensa, haka zai je yayi ta ya faɗa wa ƴan uwansa ai na amince. Kin ga ko wani abu ya biyo baya ma daga baya ba za su zarge ni ba. Haka ne kuma shi yasa kullum nake son zama da ke. Allah dai ya baki si Allah ya baki siyasar zama da mutane, kin iya kirsa kala kala yayar mu. Mutum ko aljani ne zaki iya zama da shi. Suna cikin magana ne Suhaima ta faɗo musu, ta zube a jikin Hajiya Rahama tana ta yin kuka babu adadi. Yayar mu, ashe haka ya Umar zai yi miki? Ki tashi mu je gurin bokan nan da ya mini aiki, wallahi aikinsa na yi, na yadda da shi, domin kin kalli duk abin da ya faɗa ɗin nan ya faru, kuma ina yin abin da ya faɗa ɗin nan kuma wallahi tallahi da gaske ne. Ki tashi mu tafi, ba za mu bar shi ba. Murmushin takaici Hajiya Rahama ta yi tare da shafa bayan ta ce, karki damu Suhaima, ai yanzu an gama komai. Tsohuwar rijiya kawai nake da buƙata. Suhaima ta yi shiru can ta ce, akwai rijiya a gidan Alhaji Saba, tsohuwa ce. Girgiza kai Hajiya Rahama ta yi alamar a'a, zan dai bincika dai a wani guri, ba na son abun cikin unguwa. Haka Zulaihat da Suhaima suka dinga rarrashin Hajiya Rahama da ban baki irin nasu na ƴan uwantaka.
Wani ranar yawon neman tsohuwar rijiya suka ita da Suhaima, amma ba su samu ba, har zuwa washe gari ba su samu nasarar gano inda tsohuwar rijiya take ba. Duk wanda aka faɗa musu, da zarar sun je sai su ga ba tsohuwa ba ce. Ranar sun sha yawo haka suka gaji suka koma gida. Cikin kwanaki na huɗu da boka ya bata, ta fito neman rijiya kamar wata zarariya, ko in ce ma mahaukaciya sabuwar kamu. Ita ce Ijoko, ita Songo Ota, ita ce Ijaye, tafiya kawai take. Daga ƙarshe dai shawarar Suhaima ta ɗauka, ta biyo dare ta jefa kan mage a cikin gidan Alhaji Saba. Sai lokacin ta samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya, ta zuba idanuwa zaman jiran tsammani. Ummi tana gyaran ɗakin Ma'aruf tana sauraron askar a wayarta, ya shigo sanye cikin wando da riga na shan iska. Ya tsaya ya mai da ƙofar ya rufe, ya jingine bayansa da ƙofar, ya harɗe hannuwansa duka a ƙirji, ya kafe ta da manyan-manyan idanuwansa yana kallon ta, ko kiftawa baya yi. Wanda hakan ya sanya jin wani iri a sassar jikinta, ga ƙamshin turarensa mai sanyi da ke kawo wa hancinta ziyara. Ta bar gyaran gado ta juya tana sakar masa tsadaddan murmushin nan nata. Cikin sanyayyar muryarta ta ce, "Ƙauna, ka ƙara so mana ko ni na zo?" Dariya yana cewa, "Ban yarda ba, ki nemo naki sunan, idan ma ba haka ba na ci gaba da kiran ki Fat." Ai kafin ya ƙarasa ta ƙaraso gurinsa ta toshe masa baki tana girgiza masa kai. Ya rungumo ta tsam a jikinsa yana kissing ɗin wuyanta. "Me yasa ba kya son sunan nan? Gashi ya fi dacewa da ke." Ta yatsina fuska tana ƙoƙarin zamewa daga jikinsa, ta juya tana cewa, "Na yi fushi." Ta ci gaba da gyaran gado. Ya biyo ta, bai sake ce mata komai ba, ya kama ɗayan ɓangaren suka ƙarasa gyarawa tare yana satar kallonta. Ta zauna a bakin gado ba tare da ta ce masa uffan ba, shi ma ya zauna kusa da ita. Cinyoyinsu na gogan na juna. Ya riƙo hannuwanta, "Me haka? Baki san ma idan kin canza wannan fuskar taki na zakin take komawa ba babu kyau?" Ta zumburo masa baki tana gargaɗinsa da idanuwanta. Ya cafko bakin ya fara kissing ɗinta, sai da ya ɗauki minti aƙalla ba a ƙasar ba 5 kamun nan ya sakar mata baki bayan ya gama luguguyata. "Kin huce ko na sake?" Ta yatsina fuskanta tana sarrafa harshe. Ta harare shi. Cafka ya sake kaiwa bakin nata, ya kamo harshenta da ƙarfi wanda ya kusan sumar da ita. Sai da suka tsotsi bakin junansu son ransu, domin ga baki ɗaya dama ya riga da ya galabaitar da ita. Ita ce ta fara zare bakinta cikin nashi tana sake haɗe ranta. Ni na sake yin fushi akan. Ya janyo wata farar leda, "Kin gani? Kaya na siya miki, idan baki dawo daidai ba zan fasa baki." Cike da matsananciyar farin ciki ta sake matso shi, "Mu gani," ta faɗa tana sakar masa murmushi mai bugar masa da zuciya. Ya ja numfashi kaɗan ya fesa mata fuska. "No, ba zan baki ba sai kin dawo daidai." Ta tsura masa fararen idanuwanta tana murmushi, shi ma kallonta yake yana murmushi. Ya miƙa mata farar leda, ta sanya hannuwa ta karɓa tare da narkar da murya. "Na gode, Nurul Qalb. Wow, very nice name. Wannan sunan yayi min, a ci gaba da kirana da shi." Ta rungumo shi tana manna masa dukiyar fulaninta a kirjinsa. Wani irin sanyi ne yaji yana ratsa shi saboda laushin su. Nan da nan jijiyarsa ta soma yaƙi a cikin wandonsa tana haniniya. Ya haɗe bakinsu suka ci gaba da kissing ɗin juna, tana shafa jijiyarsa, bakinsa ya kai dukiyar fulaninta ya kama. Suka zube a kan gado, ya dinga aika mata da zafafan abubuwansa. Gaba ɗaya sun kasa magana sai nishi. Nan take rikice shi sai ya abuncin. Kafin ma ta yi wani yunƙuri ina ya shige ta yana kissing ɗin wuyanta. "My ƙauna, you are so sweet, zaki kashe ni da daɗi." Take ita ma ta ɗauke wuta, sai da ya kai aƙalla ba ƙasar ba mintuna 30 yana abu guda ɗaya, kana ya barta yana fidda wani numfashi wanda babu mai lallashin wannan numfashi. Ya kalle ta yana mata murmushi da cizon bakinta. "Ash," ta furta tana lumshe ido. "Dole kai min dariya, ka min wayo ka abun nan ba." Ya shafa fuskarta. "Babu wani wayo, daɗi ke ma kika sha aiko." Ummi ta ƙara narke masa a jiki tana zuba masa shagwaba. Tare suka yi wanka, ta taya shi ya shirya kanshi cikin wasu kaya. Yanayin wanda ya cire kayan haka suke kama, amma ba ɗaya ba ne. Ta juya masa baya, "Ka rufe idanuwanka." Ta samo abun nan na tawul ɗin jikinta, ya ɗan rufe idanuwan shi kaɗan, ta waiga, "Ina ganin ƙwayar idanuwanka fa, ka rufe." Ya murmushi, "Shikenan, na rufe." Gaba ɗaya ta ciro kayan da ya siya mata, riga da wando ne mai kyau. Ta saka kayan, sun yi mata kyau sosai kamar dan ita aka yi su. Ta juyo gare shi, har zuwa lokacin yana tsaye yana miƙa mata hannuwansa. Ta ƙaraso a hankali tana ba da step, sai da ta ƙaraso gabansa ta ja ta tsaya tana kai hannuwanta da sauri. Ya riƙo yatsun hannuwanta yana buɗe idanuwan shi. Ya kalle ta, ya ƙara ya kalle ta, ya sake ya kalle ta.
Allah ya yi halitta a nan, ya furta a zuciyarsa. Komai tasa sai da ya bi da jikin, kamar ma dan ita aka yi kayan, haka komai da komai suka zama sun mata wani irin mannewa malau. Ya riƙe yatsun hannunta yana jujjuyawa da ita, yana ƙare ƙare mata kallo, sannan ya rungumo ta tsama jikinsa yana kissing ɗin goshinta. "Kin yi kyau sosai, you are so beautiful, ƙauna. Kai ma kana da kyau sosai, don har ma kafe ni." Ta kamo haɓarsa ta manna masa kiss a goshi. Ta juya ta ƙara gyara gadon tare da goge inda suka ɓata, ta feshe dukkanin ɗakin da turare, sannan ta dawo gurinsa. "Zan je na ɗaura abinci." Ya kai hannuwa sa ƙugunta, zuciyarsa na tariyo masa rayuwarsu, san ma baya gajiya da ita. Gashi ita ma tana haƙuri da shi, bata masa rowar kanta, sai dai idan bai zo ba ko bata da lafiya, amma bayan waɗannan babu abun da take nema take rasawa a gare shi. "Mu je na taya ki." Ya soma tafiya da ita. "Ka zauna ka huta ko ka yi bacci ka samu natsuwa. Bana son kana wahalar min da kanka. Ni ma bana so ki wahala. Mu je." Sun ɗauki mintuna 10 suna ta fama da shi, amma ya ƙi. Tare dai suka shiga kicin ɗin nan. "Da me zan fara?" ya tambaye ta. Ta yi murmushinta, ta ɗauko masa wuƙa da doya. "Ka fere mini, sai da ka dafa, ni kuma na soya." Ta yi magana tana ɗan shafa fuskarsa. "An gama, ƙauna." Ya matso kusa da ita ya manne mata. Ta ɗauki ƙaramar tukunya. "Aiki ka ce kai za ka yi ko ba soyayya ba?" Ya ƙaraso ta tari ruwa a tap, ta kunna gas, ta ɗaura, tana kallonsa. "Duka dai zan yi a lokaci ɗaya, ina aiki kuma ina soyayya. Idan kuma aiki kawai dai zan yi, to na fasa." Ta miƙa masa hannuwa tana haɗe rai. "Kawo na yi aiki na to. Ki yi dariya tukunna sai na yi." Ta yi masa dariyar yaƙe. Ya yi shiru yana cizon lips ɗinsa. Yana girgiza mata kai alaman bai yadda ba. Ta yi murmushin da ta san ya fi so, ya ɗage mata girarsa ɗaya. Haka yake so, ya kashe mata idanuwa shi ma. Sanya ta yi a jikinsa, sannan ya iya ɓare doyar. Yana ɓarewa yana kissing ɗin wuyanta. Tare suka haɗa breakfast ɗin cike da tsantsar kulawa da juna. Suna zaune a dining table bayan sun gama breakfast ɗin. "Kin san duk duniya babu abin da ke faranta min rai kamar kallon ki. Idan ina kallon ki sai na ji kamar kar na daina. Kallon ki kaɗai na ƙosar da ni, kamar gaske. Kai da idan ka kama mutum kamar ka samu inji, ba ka iya haƙura ka rabu da mutum, shine zaka wani cewa wai kallo na ma kawai yana." Ya kai hannuwa zai kai mata cafka, ta wani kwasowa a guje biyo ta suka fara zagaye falon. Daga ƙarshe ta gaji ta zube akan kujera, ya kwanta a jikinta ya soma yawo da hannuwansa a cikin jikinta. Yana yi mata takulkuli, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, in ya shigo ta nan zai fita ta can. "To wa na kama? Wa na kama? Ka yi haƙuri, ba zan sake faɗan haka ba." Yana yi mata cakulkuli tana banƙaro masa ƙirji, nan fa ya zarce da shafa breast ɗinta. Wayar ta ce ta yi ƙara, ya share ya ci gaba da sarrafa ta. Nan take ta yi laƙwas tana amsar saƙon saɗe da shafa ƙirjinta, ƙirjin shi ita ma. Jin ƙarar ya ƙi ƙarewa ya sa ta ce, "Nurul Qalb, ana kiran waya." Ya miƙe haɗe da rungumo ta, ya janyo wayar da ke center table yana sawa a hands free saboda ganin sunan Minal. Sallama aka yi, "Assalamu alaikum." Sai da ta saisaita muryanta sannan ta amsa. "Wa alaiki salam, ‘yar uwa, ya kike? Ko kin haihu ne?" Minal ta yi dariya. Abin da na kira na faɗa miki kenan. "Dan Allah ummita," ta faɗa cike da murna, "dan Allah da gaske ba wasa ba? Wallahi tun da asuba na yi ta kiranki a waya ban samu ba, na faɗa miki kin yi ɗa." Wani irin tsalle ta ta maƙale a jikin Ma'aruf tana murna, "Ye, na yi ɗa, na yi ɗa, na haihu ne ma," tana ta murna. Katse kiran yayi, ya saka hannuwansa duka ya zagaye bayanta da shi yana kai bakinsa a cikin kunnenta. "Ko ke kika haifi bebin, iyakar murnar da ya kamata ke kenan." Ta sake faɗaɗa fuskarta da murmushi. "Wannan ma nawa ne halak malak, dan ɗan Minal ɗana ne, haka ne ma ɗana ɗan Minal ne, babu wani bambanci. Bari na zo na soma shirin zuwa ganin bebi na, shi ma bebi ya ga mamansa," ta faɗa tana sake zubewa a jikin shi. "Kar ki zaƙe da yawa fa, ita da shan wahalar haifo ɗa, ke kuma da zaƙewa. Ki bari ki haifo naki da kanki tukunna." Ya haɗe fuskar shi guri ɗaya yana shafar numfashinta, ko in ce yana shaƙar numfashinta, domin numfashi shi abu ne wanda ba a taɓawa, tun a firamare aka gaya mana. "Kin san ranar da kika haifa min bebi ya zan dawo kuwa?" Ta girgiza masa kai tana shaƙar numfashinsa. Ni me zan dawo mai jegon bake ba. Ni ne zan dawo mai jegon bake ba, domin duk wani abun da ake na jego to haƙiƙa ne ma sai na yi shi. Dan zan tare a gindinki, ba zan bari a dinga jagwalgwala min bebi ba. Duk wanda zai ga bebi daga nesa aiki fa.
Daga nan na ajiye har sai na sake sabon sabon ajiya a cikin cikin ki tukunna. Wani matsananciyar kunya ce ta ƙara kama mata, ta sake shigewa cikin jikinsa sosai, tana sosa fuskar ta a ƙirjinsa. Bari na shirya. Bari na shirya ka kai ni yanzu, ba na son a riga ni zuwa ganin baby a zo ana min gori. Murmushin nan nashi mai narkar da zuciya yayi, wanda ma ya sake bayyana kyawunsa, sannan ya ja numfashi kaɗan ya ce, "Ba dai yau ba." Ya faɗi haka yana zare ta a jikinsa, ya miƙe nufi firij yana murmushi. Ta bi bayansa kawai da kallo, zuciyarta na bugawa da matsananciyar ƙarfi. Hankalinta ya yi masifar tashi, ta runtse idanuwanta. "Ba dai yau ba," ta sake maimaitawa. "Kar fa ya hana ni zuwa, ya janyo min fushin Minal. Ai kuwa wallahi da ya cuce ni muddin ya hana ni zuwa ganin baby yau." Ta yi maganar a ƙasar ranta. Dawowa yayi inda take zaune, ƙirjin shi na dokawa, hannun su riƙe da glass ɗin cup da glass cup da kwalin Hollandia mai sanyi. Ya zauna kusa da ita yana fuskantar ta, sannan ya tsiyaye Hollandia a cikin cup ya miƙa mata. "Maman baby, sha ki ji sanyi ko?" Ta yi murmushin ƙarfin hali tana girgiza masa kai alaman ba ta sha. Ya zuba mata ƙwayar idanuwan shi yana kallon ta, still hannuwansa na miƙa mata cup. Kasa haƙuri ta yi cikin sanyayyar muryarta ta ce, "Nurul Qalb." "Yes, ƙauna, ya aka yi?" Ya amsa yana kai cup ɗin bakinsa ya kurɓi kaɗan, sannan ya maida idanuwansa kanta yana mai tsura mata idanuwan shi. Cikin natsuwa ta matso labbanta, jikinta a sanyaye. "Da gaske ba za ka kai ni na ga Minal da baby ba yau?" Ya ɗage mata gidansa ɗaya alaman eh, yana riƙo lallausan tafin hannuwanta a cikin nashi ya soma murzawa. "Don Allah kar ka min haka, ka san yadda muke da Minal, bai dace wasu su riga ni zuwa ganin baby ba." Ta ƙarasa magana tana zumburo masa baki, ya sake tsare ta da idanuwa. "Ba fa za ki je ko ina ba yau, alhalin ina gida kun yi waya yanzu. An jima sai ki kira ta ki ji yadda take." Ta marerece fuska, idanuwanta na ciccikowa da ruwan hawaye. "Me kake so na yi maka? Ka kai ni yau. Ka faɗa min duk abin da kake so, wallahi zan yi maka, ko da kuwa kwana zan yi ina having sex da ke, zaki yadda?" Ya yi mata tambayar cike da zolaya yana kallon ta. Ya ji abin da za ta ce. Ta damƙe hannuwansa da ke cikin nata tana kaɗa masa kai. "Ka kai ni, idan ma mun dawo kai duk yadda kake so da ni, na yarda." Har kwanciya yayi saboda dariyar mugunta ta ɓata rai. "Wallahi kafiyan mugunta, don mugunta ya sa ma zaka hana ni zuwa, don ma baka dalilin da zaka hana ni zuwa ko?" Sai da yayi dariyarsa mai isarsa sannan ya ce, "Babu ma inda zaki sai Monday idan zan wuce ofis na ajiye ki." Ta san halinsa, tun da ya ce ba za ta ba to ba zai kai ta ba sai lokacin da ya ga dama. Fu ta miƙe a fusace ta bar shi zaune yana ta dariya. Juyowa yayi ya ga wayan babu ita babu alama a gurin, yayi shiru yana ɗauke wuta, miƙewa ya hankali ya fito. Bayan kamar awa ɗaya ya dawo hannunsa riƙe da fararen ledoji guda biyu. Ya fara shiga faɗin Suhaima ya bata nata, sannan ya dawo ɓangaren Ummita lokacin tana zaune a falo ta cika bam tana fidda numfashi da ƙyar. Jira kawai take taɓa ta ta sauke masa. Ko kallon inda yake bata yi ba, ta maida hankalinta kan TV. Ya ajiye ledar ba tare da ya ce mata komai ba. Ya shiga kicin ya ɗauko plate da cup ya dawo ya zauna kusa da ita yana satar kallonta. Ya buɗe ledar da ya shigo da ita ya fito da farfesun kaza wanda aka yi wrapping ɗinsa. Ya ɗaura a kan plate. "Bismillah madam, ki sa hannun mu ci, idan kuma ba ki so na baki ki buɗe." A fusace ta ce, "Na ƙoshi, ba na ci. Ni ba zan ci ba." "Ƙauna, kar mu yi haka da ke fa. Ki matso tun kafin raina ya ɓace. Idan ya ɓace sai ka wanke da omo da Hypo." Zaro idanuwan shi yana kallon ta cike da tsantsar mamaki. Kenan ta rama abin da ya faɗa mata ko? Ya rabbi, ya furta a zuciyarsa. Ta miƙe a fusace ta shigo kicin ta soma ƙoƙarin ɗaura girkin dare. Ya shigo ya kalle ta tana tsaye a gaban blender tana niƙa. Ya sha mur, "Ke, juyo ki fuskance ni da kyau." Ƙirjinta ya ƙara bugawa da ƙarfi, sai dai kan ta dage ta ƙi ta juya, ta yi masa banza ma ta ci gaba da aikin da take a gabanta. Ganin tana ɓata masa lokaci ya saka hannuwansa ya finciko ta daga inda take tsaye zuwa faffaɗan ƙirjin shi. Idanuwansu suka tsarke a cikin juna, take zuciyoyinsu ya yi mummunar bugawa a tare. Saurin fisge jikinta ta yi daga nashi cike da jin haushinsa. "Wai mene? Waye ne? Na ce ba na ci, ko dole sai na ci? Kina hauka ne? Ni kike ɗagawa murya?" Ta kalle shi a wulaƙance. "Daga gidan mahaukata ka kwanto ne." Ya saka hannuwa zai fisgo ta, ta ingiza shi. "Kar ka taɓa ni, ba na son matsala don Allah." Ta bi gefensa ta shiga ɗakinta. Ransa ya yi mugun ɓaci, ya biyo ta da sauri yana kiran sunanta. "Subai'a, Subai'a." Ta yi masa banza, ya ƙara sauri ya riƙo ta yana daka mata tsawa. Cikin awanni da ba su wuce 2 ba ya dawo kamar wani zautacce. "Subai'a, zan ɓata miki rai fa, ba na son rainin hankali. Me bambancin yau da jibi?
Wallahi akwai bambanci. Ko ma menene ma, kar ka tunzura ni, kar ka tunzura min zuciya. Idan kika sa wasa zan hana ki zuwa ko ina har ai suna na ga ƙaryar wulaƙanci. Murya na rawa tace, ka rabu da ni, kishinka baya karewa akan kowa sai a kaina. Ga matarka nan kullum tana hanyar fita, baka taɓa hana ta, sai ni da zani duba yar uwata da duk duniya bani da kamar ta. Ya zauna a bakin gado ya riko hannuwanta, ta fisgo ta shige bayi ta kulle kanta tana kuka. Jikin ƙofar ya karasa, na lura sai na nuna miki bacin raina sannan ma zaki fahimce ni ko? Zaki fahimci abin da nake nufi. Idan ba na nuna miki bacin raina ba, duk abin da zan yi a banza nake yin shi, ba abin da kike ganewa. Abin da na fahimta daga gare ki kenan ko? To shikenan, tunda haka kike so ni kuma zan yi maganin ki. To shikenan, tunda haka take so shi kuma zai yi maganin ta. To kar ka yi maganin ta dai, ya kamata a samu sulhu domin alƙawarin nan da aka yi da anjima ɗin na abubuwa ba za su samu ba in har baka bi abin da. To dai duka nan wurin zan dakata tunda mun haɗu da ku a littafi da ya gabata, yanzu kuma a cikin littafi na gaba za mu haɗu. Tunda yanzu an ajiye dai an ce sai na ƙarasa. Ai anti ta ce sai na ƙarasa labarin nan, kuma zan ƙarasa muku yanzu ma ba tare da ɓata lokaci ba, ko dai mu je mu dawo. Yanzu zan ɗan je in yi ɗan yi wani abu ne sai in dawo sai mu ci gaba. Ba ɓata lokaci zan yi ba har sai mun kai ƙarshe duk yawansa.